أشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله. Baya haka 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa da komai, wanda bisa yardarsa da rahmarsa ya kaddara mana haɗuwa a yau a wannan masallaci namu mai albarka insha Allah, a wannan dare Alhamis, daren Juma'a, 23 ga watan Ramadan, hijira shekara 1447, wanda ya dace da ranar 12 ga watan Maris ko March ko 2026 a kalandar su principal kenan, kalandar masu albashi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Muna tawassuli da wannan zama mai albarka, muna roƙon Allah maɗaukaki da rahamansa da ya karɓi ibadanmu. Allah ya datar da mu da Lailatul Qadar. Allah ya saka mu da rahamansa cikin bayinsa da za su sami rahama da ‘yanci da gafara a wannan watan. Wannan aiki da muke yi, Allah ya saka shi a mizaninmu na alkhairi, ya mana jagora zuwa ga abin da yake so kuma ya yarda da shi. Muna cikin Suratul Muddathir, kuma muna bayani game da waɗannan ayoyi wanda suke magana akan wannan babban ja'iri da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi masa albishir ya kuma ba shi license na shiga wuta tun daga duniya, Al-Walid bin Al-Mughira. Muna roƙon Allah tsari da kariya daga fushin Allah. Mun tsaya a daidai inda muke magana akan irin tunanin da ya yi ya kuma faɗa don ya ɓata Alƙur'ani. Muna roƙon Allah ya tsare mu. Da haka arama, bismillah, je daga kalla innahu kana li ayatina anida.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
كلا إنه كان لآياتنا عنيدا.
Na'am.
سأرهقه صعودا. إنه فكر وقدر. فقتل كيف قدر. ثم قتل كيف قدر. ثم نظر. ثم عبس وبسر. ثم أدبر واستكبر. فقال إن هذا إلا سحر يؤثر. إن هذا إلا قول البشر.
Na'am. Waɗannan ayoyi da malam ya karanto, kamar yadda muka ji a jiya, mun yi sharhi na farko dangane da faɗin Allah, kalla innahu kana li ayatina anida. Allah ya ce dalilin da yasa ba zan bashi ni'ima ba ko na ƙara masa a nan duniya kuma na bashi abin da yake so a lahira, saboda ya bijire wa ayoyinmu na Alƙur'ani bayan ya san su, ya tabbatar gaske ne, kuma ya girman kai ya ƙi yarda. Mun faɗi nau'in girman kan da ya yi wajen raina Annabi sallallahu alaihi wasallam da ganin cewa shi bai cancanta ba ya zama annabi saboda ba kowa ba ne shi. Sannan girman kai na biyu shine sanin gaskiya da kuma bijire mata. Allah madaukakin sarki ya ce wannan bawan Allah wanda yake mujrimi, A dalilin ya faranta wa mutanensa rai da kuma biyan buƙatarsu bayan sun zarge shi da cewa yana kusancin manzon Allah, suna masa tsammanin yana so ya musulunta ne, da haka suka nemi dole sai ya faɗi wata magana ta ɓatanci ga Alƙur'ani da saƙon da Annabi ya zo da shi, saboda su gamsu cewa shi bai musulunta ba. Da haka ya nemi cewa a ba shi dama ya yi nazari kuma ya yi tunani. Shi ne Allah ya ce innahu fakkara wa qaddar. A dalilin wannan sai ya zauna ya yi tunani ya kuma ƙaddara, ma'ana ya auna abin da zai faɗa ɗin. Ina fatar mun fahimta, shine ƙaddarawar. A cikin tunaninsa ya auna mecece maganar da zai faɗi wacce za ta tabbatar da ɓatanci ga wannan littafi namu. Allah ya ce fa qutila kaifa qaddar. Allah an ce shi a dalilin wannan ƙaddarawa da yi. Allah ya ce ta ya zai irin wannan awo, ya je ya auna Alƙur'ani a irin wannan matsayi bayan ya san shi. Thumma qutila kaifa qaddar. Allah ce sannan an sake la'antarsa akan wannan awo da yayi wajen tunaninsa da auna Alƙur'ani ya ɗora shi akan wannan sikeli da ya ɗora shi akai. Shine Sheikh Al-Jazairi a cikin Aisarut Tafasir yake cewa fa qutila kaifa qaddar na farko shine la'antarsa da Allah ya a duniya, ya kaskantar da shi, ya kaddara mushi mutuwa akan kafirci. Shi yasa a ƙarshe za mu ji Allah ya bashi license na zuwa jahannama. To wannan kaga shine babban kaskanci da kuma tabbatar da la'anta a kansa. Da haka ya dawwama a kafirci, ya mutu a kafirci. Sannan sanadin mutuwar ɗan abin da ya raina, kamar yadda yake ganin ba komai ba ne, sai Allah ya nuna masa kasawarsa. Allah ya ce sannan ya la'ance shi la'anta ta biyu a lahira, saboda Allah ya ce zai shigar da shi wutan saƙara. Dama tsinuwa ai ma'anarta shine nesantar da mutum daga rahama, da haka za a saka shi a wutan saƙar. Ko ba haka Allah ya ce ba, sa'uslihi saƙar. Da haka a lahira zai shiga wutan saƙar. Allah ya tsare mu da irin wannan azaba. Allah ya ce alwalid thumma nazar, sannan sai sake nazari. Nazari shine zurfin tunani, ka zauna ka yi tunani. Ai a Hausa ma ana cewa nazari ko? Eh, bari na yi nazari. Da zan Bahaushe so da yawa yakan hausantar da Larabci, sai ya mayar da ita ta zama maganarsa. Da haka nazari asali Larabci ne, ma'ana mutum ya yi tunani, ya zurfin tunani. Da ya zauna ya ƙara yin nazari bayan ya yi wancan tunanin, ya auna a cikin ƙwaƙwalwarsa me zai faɗi, shine faƙutila kaifa qaddar. Sai ya ce thumma abasa, sai ya ɓata rai. Ka san so da yawa idan mutum zai yi ta'addanci sai ya sha mur, haka ne ko ba haka ba? Kuma ko ka lura ko ordinarily a ɗan adam haka, in mutum yana son ya yi wani abu na ta'addanci sau da yawa kuma yana ganin a gaban mutane ne na mutane masu mutunci, sai ya ɓata ransa saboda ya yi da kyau, sai ya ɓata rai. Wa basar, ya murtuke fuska. Kaga ɓata ran ma babban ɓata rai, bayan ya ɓata rai ya murtuke, ya sa fuskar shanu, ba alamar walwala a tare da shi. Thumma adbara, sai ya juya, ai tawalla, tawalla anil iman, dan ya tabbatar da bijirewarsa akan imani. Thumma tawalla anil iman, sai ya juya da baya. Wastakbar, ya kuma yi girman kai. Me dalili? Saboda tunaninsa, wancan tunanin da ya yi akan Alƙur'ani. Kaga a nan girman kai, Allah ya ce wastakbar. Mun faɗa jiya, ai ya san Ƙur'ani gaske ne, amma da gangan ya ƙi yarda. Shi yasa Allah ya ce ya juya wa imani baya, ya ƙi yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallama da risalar da ya zo, sannan ya yi girman kai wajen karɓan gaskiyar da Annabi ya zo da ita, saboda gaskiya ce da ya sani, amma son zuciya da kuma son duniya su suka hana shi yarda.
Faqala, sai ya ce wa mutanensa, ba dai kuna so na faɗa muku wata magana game da Alƙur'ani ba? Sai ce to in hadha illa sihirun yu'thar. Ai wannan Qur'anin, hadha ismul ishara din ya'udu ila alqur'ani, wannan Qur'anin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantawa ba komai ba ne face sihiri ne. Sihiri ne, bokanci ne wanda yake samowa daga wasu mutane. Yu'thar ai yake karɓowa, yake samowa, ake karantar da shi. Akwai malamai da suke faɗi kamar shi abin nan Aljazairi a cikin tafsirinsa, so akwai wani mutum ana kiransa Sayyar, wani bawa ne, yakan zo ya zauna wajen manzon Allah, sai suke cewa shi ne yake zuwa yana gaya masa waɗannan maganganu, shi ne manzon Allah yake faɗa. Haka ai kawai sihiri ne, bokanci ne, tsafi ne da yake samowa, yake karɓowa daga wasu mutane daga ƙasar Yaman da Najd da Hijaz. Sai ce ai in hadha illa qaulul bashar. Wannan Qur'anin fa da kuke gani ba komai ba ne, maganar mutum ne. Magana ce ta mutane, ba wai maganar Allah bace. Ma'ana ma hadha kalamullah bal kalamul bashar. Ba maganar Allah ba ne, maganar mutum ne. To kuma shine annan as-Sa'idi yake cewa abin da yafi muni shine ba ma maganar mutane ma masu kirki masu daraja ba, jingina Qur'anin da yi da mafi ƙasƙanci mutane su ne bokaye da 'yan tsafi, cewa sihirun yu'thar, saboda kowa ya sani bokaye su ne mafi sharrin mutane a bayan ƙasa. Mutane ne da aka sani tantiran maƙaryata, haka ne ko ba haka ba? Kuma musulunci tuntuni an yi declaring ɗinsu a matsayin wanda suke ba masu imani ba, kafirai. Kuma shari'a ta tabbatar cewa duk wanda aka same shi da aiki na tsafi da bokanci, hukuncinsa a kashe shi. To jingina Ƙur'ani zuwa ga waɗannan mutane a shararai maƙaryata shine abin da yafi kowanne mamuni. Da ya tsaya akan cewa ƙaulul bashar ai da sauƙi, amma sihirun yu'thar, in huwa illa qaulul bashar, mutane magana ce ta 'yan sihiri da ake rawaitowa da ake samowa daga wasu masu bokanci. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya yi fushi da shi. Saboda me? Ta ya za a yi mutum ya sawwara a cikin tunaninsa maganar Allah Maɗaukakin sarki maɗaukaki mai daraja, ya kwatanta shi da maganar mutane miskinai faƙirai, ba ma ordinary mutane ba, kuma a shararai a cikin mutane? To kaga wannan shine iyakar cin mutunci da wulaƙanci ga maganar Allah. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya fushi da shi, ya ce ba komai ya cancanta ba illa a masa azaba. Da haka Allah ya tabbatar masa da azabar, sai ya ce mai alaramma, sa'uslihi.
سأصليه سقر.
Na'am.
وما أدراك ما سقر. لا تبقي ولا تذر. لواحة للبشر. عليها 19.
Allah ya ce to tabbas kuwa sa'uslihi saqar, wallahi in ji Allah nan ba da daɗewa ba sai na tura shi a cikin wutan saƙar. Malamai sukan ce wannan nau'i ne cikin nau'uka bakwai na wuta da ake da su: jahannama, saƙar, su laza, su huɗama, ko ba haka ba ne? To sai Allah ya fassara wa ma adraka ma saqar, wannan girmama al'amarin wutan ne, ka kuwa san me ake kira wutan saƙara? Ina fatar mun fahimta, shine takadirin magana, ka san ta kuwa, ka san yadda take? Sai Allah ya ce wallahi wannan wutar masifa ce, la tubqi, ba ta rage komai a jikin ɗan adam, wala tazar, kuma ba ta ainihin barin wani abu ba ta ƙona shi ba. Ko ina A cikin jikin ɗan adam, wallahi sai ta kai gare shi, ba za ta rage komai ba. Shine la tubqi, ba ta rage komai daga cikin ɗan adam wanda ba za ta isa gare shi ba. Wala tazar, kuma ba za ta bar komai ba sai ta tabbatar ta ƙona shi. Allah ya ce lawahatul lil bashar, wuta ce da take babbaka fatar jiki ta ƙona shi, ta babbaka shi, ta ƙona shi gaba ɗaya saboda tsananin zafi da masifar da take da shi. Allah ya ce alaiha 19, wannan wutar akwai mala'iku guda 19 da suke tsaronta, suke gadinta, masu tsananin ƙarfi, wadda suke da kaushin hali, ba su da tausayi. Malamai suka ce an saka musu son su yi wa mutum azaba kamar yadda aka saka ma son ka ci abinci idan kana jin yunwa. Yanzu ka duba ka gani, da an ce an sha ruwan nan, yaya? Kana Allah Allah ce Allahu akbar, Allahu akbar, ko ba haka ba? Idan ladanin unguwar kuma yayi wani kuskure bai kira da wuri ba, tana jin zai ji asalansa shi ma ko? Yawwa, dan ba za ka jira shi ba. Kuma mala'iku ne wadda la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wannan shine sifar su. Ba su saba wa Allah abin da ya umarce su. In ya ce su yi abu, in suka rinƙa yi ba za su tsaya ba sai Allah ya ce su tsaya. Kaga ba irin mu ba ne ƴan ƙailulanci, ko ba haka ba ne? Inda aka ce ka yi ma ba lallai ne ka kai can ba. Wani abun ma ka ƙi yi kwata-kwata, ka sa tawili, a yi magana ka ce ai abubuwan da yawa ne. Ko ba haka muke yi ba? Ce abubuwan sun yawa, ai wata sunnar dole sai haƙuri kawai, ina ɗan taɓa wata ai. Malamai suka ce wannan shine babban abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya wa Alwalid na alƙawarin narkon azaba, wanda shi yake tabbatar da cewa zai mutu akan kafirci, ba zai imani ba. Kuma haka aka yi har ya bar duniya bai yi imani ba, saboda Allah ya riga ya ba shi certificate na zuwa jahannama, kamar yadda ya ba Abu Lahab certificate na zuwa jahannama, kamar yadda ya ba da yawa kafirai, su Fir'auna, su Hamana, su Ƙaruna da ire-irensu a cikin Alƙur'ani, Allah ya ba su certificate na zuwa wuta. Shi ma haka. Suka ce hikimar cewa Allah ya ce sai ya sa shi a wuta, mu'jiza ce ta Alƙur'ani don a tabbatar da cewa ba zai imani ba. Kuma wanda kaɗai yake da irin ilimin nan shine Allah. Shi kaɗai ne zai iya cewa wane ba zai taɓa yin imani ba. Bayan Allah ba wanda ya isa. Shi yasa hatta Annabi Nuhu mutane suke, malamai suke cewa kafin yayi wancan addu'a cewa rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara, sai da Allah ya faɗa masa cewa innahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Allah ya ce ba wanda zai imani fa sai wanda suka riga suka yi imani. To kaga Allah ne ya tabbatar masa cewa ba za a sake yin imani ba. Shine ya ce to ya Allah, to me amfanin su? Kawai duk a kashe su, ba su da amfani. Tunda ba wanda zai sake yin imani, to me amfanin zaman su a duniya? Shekara 950 yana wa'azi, ya sha wahala. Allah ya sa mu dace. Muhimmiyar matsala da nake so mu tattauna a nan a taƙaice kafin mu tsaya, ita ce wata magana da malaman aƙida suke kawowa a ƙarƙashin wannan maganar in hadha, faqala in hadha illa sihrun yu'thar, in hadha illa qawlul bashar. Sheikh Al-Madkhali rahimahullah da ya zo yake sharhin Sharhu Sunna na Imam abin nan Imam Ahmad bin Hanbal, da ya zo inda Imam Ahmad yake magana akan bid'a na masu cewa Alƙur'ani halitta ce ba maganar Allah ba. Da ya kawo wannan gaɓar sai ya kawo waɗannan ayoyi. Da ya ce walamma qala ahadu kuffari Quraish, a lokacin da wani daga cikin kafiran Qurayshawa ya ce in hadha illa qaulul bashar. Waye faɗi wannan maganar? Al-Walid bin al-Mughira.
Yace faqala ta'ala, sai Allah ya faɗa masa sa'uslihi saqar, sai na sa shi a wuta. Ko ba haka Allah ya ce ba? Wutar ma ta saƙara wacce la tubqi wa la tadhar, ba ta barin wani ɓangare a jikin ɗan adam bata ƙona shi ba. Ya faɗi wannan ne a dalilin me? Tunaninsa, innahu fakkara wa qaddar. Allah ya ce fa qutila kaifa qaddar, thumma qutila kaifa qaddar, thumma nazar, thumma abasa wa basar. Da ya shirya zai yi tsiyar sai ya ɓata rai, sai ya ce thumma adbara wastakbar fa qala in hadha illa sihrun yu'thar, in hadha illa qawlul bashar. Malam sai ya ce to wannan magana da ya faɗi, qaulul bashar da ya faɗi, ai qaulul bashar makhluq, maganar ɗan adam ai halitta ce, ko ba halitta ba ce? Sai ce fatawa'adahu Allahu hadha alwa'id ash-shadid. Dan haka ne Allah ya masa alƙawarin azaba mai tsanani yadda ya masa a nan, sa'uslihi saqar wa ma adraka ma saqar la tubqi wa la tadhar lawahatu lil bashar alaiha 19. Allah sai ya masa alƙawarin azaba mai tsananin gaske. Me dalili? Yace hadha at-ta'nu fi hadha al-Qur'an bi annahu sihrun wa ya'tihi wa bi annahu qawlul bashar. Saboda wannan mummunan suka da yawa alqur'ani, ya soki qur'ani da cewa sihiri ne wanda annabi yake samuwa daga wasu mutane, kuma alqur'ani maganar mutane ne. Sai ce hadha tanaqqusun wa ta'nun fi hadha alqur'an alladhi huwa kalamullah. Yace wannan ba ƙaramin walaƙanci ba ne. Tanaqqus shine ka aibata abu, kai underrating ɗinsa. Yace walaƙantarwa ce, aibatawa ce, rage wa alƙur'ani daraja ce, suka ce ka gaya wa alƙur'ani cewa maganar mutum ce, bayan alƙur'ani maganar Allah ne, wanda anzalahu Allahu li hidayatil bashar. Allah ya saukar da alƙur'ani ne da manufar me? Shiryar da mutane. Shi kuwa Allah alƙur'ani siffarsa ce, shi Allah kuwa ba halittarsa aka yi ba, lam yalid wa lam yulad. Yace to haka maganar sa ma wa laysa bi makhluqin. Alƙur'ani maganar Allah ne. Da haka da zarar ka jingina wa alƙur'ani cewa maganar mutum ne, ka soki ƙur'ani, ka yi masa ɓatanci, ka aibata shi, ka ci mutuncinsa. Saboda me? Kai tsaye kuma wanda kake ƙoƙarin cin mutunci shine Allah. Shi yasa shi Imamu Ahmad idan ka karanta zai faɗa ma cewa idan ka ce Alƙur'an kalamullah, sai kuma ka ce wa laysa bi makhluqin a wajensa, sannan ne ka tabbata ka faɗi maganar gaskiya game da Qur'ani. Amma ka ce kalamullah kaɗai kai shiru, ya ce wa wajensa ba daidai ba ne, saboda akwai 'yan bid'ar da ma sun yadda kalamullah ne amma makhluqun ne. Da haka in ka ce alquran kalamullah, ka ce wa laysa bi makhluq. Qur'ani maganar Allah ne am kuma ba halitta ba ne, saboda mai maganar shi ma ba halittarsa aka yi ba. Da haka da zarar ka jingina wa alƙur'ani cewa halittarsa aka yi, ka yi mai ka soki Allah ne, saboda ka soki wata sifa daga cikin siffofin Allah. Ba ko yadda za a yi ka soki alƙur'ani ka yi masa ɓatanci kuma ka zama musulmi, ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi yasa Imamu Ahmad yake cewa hatta akwai mutanen da ake kiransu al-lafziyya, wanda za su ce su lafazin da suke faɗa ai makhluqun ne, saboda su ma makhluqai ne. Yace hatta wannan maganar ka ce kalamullah ne amma wa lafzi bil qur'ani makhluq, ya ce kuskure ne, saboda wata kafa ce da wani ɗan bid'a ko ƴan bid'a suke amfani da ita wajen su soka wata aƙidar su. Yace kuma akwai wanda ake kiransu masu tawaqqufi, ahlut tawaqquf. Shi zai ce maka la adri, na yarda kalamullah ne amma ban sani ba makhluq ne ghairu makhluq ne, la adri. Yace duk wanda ka ji ya faɗa ma wannan dan bid'a ne.
Ɗan biɗa ne, ɗan biɗar ma original ɗan biɗa. Ina fatar mun fahimta. Saboda haka Alƙur'ani ba halitta ba ce. Haka wannan saboda mu fahimci cewa wannan maganar da Alwalid ya faɗi a aƙida ta Ahlus Sunna ƙarshen cin mutunci ne wa Alƙur'ani, kuma magana ce ta kafirci wacce duk mutumin da ya faɗe ta ko ya yarda da ita a aƙida ta Ahlus Sunna ya kafirta. Da zarar ka yarda cewa Alƙur'ani halitta ce ko maganar mutum ce, so implication na maganar shine kana so ka nuna cewa ba maganar Allah ba ce, saboda shi Allah ba halittarsa aka yi ba, kuma ba yadda za a yi maganarsa ta zama mai halitta. Da haka da zarar ka siffanta Alƙur'ani da cewa maganar mutum ne, kaga ka soki Alƙur'ani, ka yi ɓatanci wa Alƙur'ani, ka rage wa Alƙur'ani daraja. Wannan kafirci ne. Ba abin da ya fi komai muni wadda Alwalid ya yi shi ne bayan ya ce maganar mutum ne, a mutanen ma sai ya jingina ta zuwa ga ashararan mutane, su ne bokaye. Saboda ai asali mun sani yadda muka faɗi, bokaye suna da alaƙa da aljanu wanda suke zuwa su sato masu maganganun mala'iku da suke tattaunawa dangane da ƙaddara, su kawo su ɗauki gaskiya ɗaya su cakuɗa da ƙarya 100 su ba su. Da haka suke cewa wannan maganganun ne da ake documenting ɗinsu shine abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ake faɗa masa, shi kuma yake zuwa yake gaya wa mutane. To kaga boka kuma mu mun sani aqida ta Ahlus Sunna boka arne ne. Eh, ba ma wai kafiri ordinary kafiri bane, arne ne shi. Sannan bayan arne ne shi, a shari'ar musulunci hukuncinsa kisa ne. Domin duk masifar da yake faruwa a duniya mafi yawa a yau su ne. Da haka a kashe mutane a wajensu ba komai ba ne. Shi kanshi Alƙur'anin a wajensu ai bai da darajar da ta kai a daraja shi. Saboda boka a aƙidarsa ana iya a rubuta Ƙur'ani da najasa. Ana rubuta Ƙur'ani da haida, ana rubuta Ƙur'ani da duk wata najasa. Sannan shi a aƙidarsa ya yarda zai ma ba da a walaƙanta Ƙur'ani ta hanyar a hau kansa a taka ko a yi tsarki da shi ko kowane harka ta walaƙanci zai iya aikatawa. A ƙasar nan muna raye muka ji gashi an nuno sokawai ne aka soka Alƙur'ani masu ɗimbin yawa da umarnin wa boka. Yanzu wannan a arnan ma ai original ne. Ba kwanan nan Sheikh Kabiru Gombe yake ba mu labarin bokan da ya sa wani je zina, ya sa a yi zina da uwarsa ba. Uwarsa da ta haife shi saboda mulki ce ba zai samu ba sai ya kawo mani da aka yi zina da uwarsa. Ya kuma yarda ya je ya biya matasa 'yan ƙwaya a unguwarsu suka je suka yi wa uwarsa fyaɗe aka kawo mani. Boka ya ce wannan da gaske uwarka? Ya ce ƙwarai kuwa. Aka rama kallawo. Kasa a Najeriya ne babu mutunci, da malami da boka duka malami aka rama kallawo ne. Ka ji matsiyaci boka fa wai shine aka rama kallawo. Ya Allah zai aka rama kallawo mutumin banza boka. Ta ina Allah zai karrama shi ya daraja shi? Sai ya walakanta shi. Shi yasa ba za ka taɓa ganin boka da annuri ba. Kuma sai ya gama a walakance wallahi sai in ya tuba. Boka ya ce uwarka? Ya ce eh. Ka sa ka biya kuɗi aka yi mata fyaɗe ka kawo? Ya ce eh. Sai nemi wuri ya zauna. Ya ce to akwai wanda suka fi mu iskanci ma ashe. Ya ce ashe tsinanne ne kai. A ce a'a boka yaya ko ce za ka sa a yi zina da uwarka? Ai to kafi ne tsiya. Aka ce sanadin musuluntar bokan kenan. Wallahi ya watsar da bokanci ya koma ya musulunci da gaske.
Ya ce ya haɗu da wanda yake tsinanne da ya fi shi. Saboda ai Allah yakan, in yana son ya shiryar da mutum, sai ya haɗa ka da wanda ya fi ka tsiya. Sai ka ga cewa duk iskancin da kake, ashe kai baka iya iskanci ba. Yanzu ka faɗa mutumin da zai iya biyan kuɗi a zina da uwarsa, yanzu wani irin tsinanne ne wannan? Kuma shi ne mutumin da zai zo kana cewa wannan rabu ranka ya daɗe, har kana admiring ɗinsa, kana cewa ina ma ka zama kamar shi. Ta za al'amura su yi saiti? Kai ba don istighfari da Alƙur'ani da ake karantawa a ƙasar nan da sauransu ba, kai da masifar da muke ciki ba tafi wannan ba. Kai ka san ɓarnan da ake a ƙasar nan? Manyanmu da masu kuɗinmu da sauransu, kai ka san ta'addancin da da yawa suke aikatawa. Hatta talakan ma za ka ga wani mai tsiya ne shi, ga talauci ga tsiya, ga talauci ga saɓon Allah, da wanne za ka ji? Shi yasa manzo Allah ya ce Allah ya tsani talaka mai girman kai, ga talauci ga iskanci. Har kawai kai baka ji daɗi a duniya ba, ka sake zuwa lahira ka shiga wuta, wani tsiya ne yafi wannan? Gara shi wannan in ya more a duniya dan ya shiga wuta a lahira, wallahi akwai sauƙi sauƙi, saboda ya more jin daɗin shi a duniya. To amma kai ba duniyan ba lahira, saboda rashin hankali, Allah bai baka duniya ba, ba za ka bi Allah ba ka samu lahira kuma. Allah ya sa mu gane. Sannan abu na biyu na ƙarshe a nan shine bayan tabbatar mana da cewa Alƙur'ani ba maganar mutum ba ce, maganar Allah ce, kuma ba halitta ba ne. Kuma duk mutumin da ya yarda Alƙur'ani halitta ne ya kafirta. Wannan ita ce aƙida ta Ahlus Sunna, saboda siffar Allah ce. So yana daga cikin aibata Alƙur'ani ka siffanta shi da maganar mutum. Shi yasa Alwalid ya cancanci Allah ya yi masa azaba saboda wannan ta'addancin da ya yi. Sannan abu na biyu, Allah ya faɗa mana innahu fakkara wa qaddara fa qutila kayfa qaddara thumma qutila kayfa qaddara. Mas'alar da ya shafi imani da kuma aƙida mas'ala ce da baya ɗaukar tunani, mas'ala ce tauƙifi. Dole ka yarda da wahayi. Duk tunaninka da fahimtarka da nazarinka, in dai akan abin da ya shafi imani ne da aƙida da tauhidi, to dole ka bi wahayi kawai. Kaga Allah ya haska mana, ya zauna ne yayi tunani kawai sai ya faɗa, ya faɗi abin da ya dace da son zuciyarsa. Da haka matsalar addini a matsayinmu na musulmi, mu rinƙa jin tsoron Allah muna kiyayewa, ba harka ce ta tunani da molonka ba. Za ka ga mutum yana cewa ni ina tunani kaza ne, ina tsammani kaza ne. Kai asuwa, kai waye matsayinka a musulunci da za ka ce kana tunani? Especially abin da ya shafi imani ko aƙida, tunanin me za ka yi bayan an riga an gama komai? Ka ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, magabata sun ce, amma kana tunani, waye kai? Me matsayinka a musulunci da har za ka fara tunanin cewa kana tunanin kaza ne? Especially abubuwan da suke da alaƙa da ilimin gaibu da abin da yake da alaƙa da lahira. Dole mu zama very careful game da maganganunmu. Manzo Allah ya faɗa mana, ka faɗi magana ta ƙarya ka jingina wa Allah ko manzonsa abin da baka da tabbas a kai. Manzo Allah ya ce wallahi zai kai ka jahannama. Hadisi ne mutawatir. Manzo Allah ya gaya mana yi wa Allah da annabi ƙarya ba daidai yake da yi wa kowane irin mutum ƙarya ba. Ya ce da haka wanda ya wa Allah ƙarya da gangan ko ya masa ƙarya da gangan, ya zaɓi inda zai zauna a wuta. Hadisi manzo Allah ya faɗa mana, ko baka gane ingancinsa ba, baka da tabbas a kai, kar ka jingina wa annabi ka ce ya ce, ko ina tsammani ai annabi ya ce kaza, ai ina tsammanin hadisin ya inganta. Karamakallahu, ba a wannan a musulunci.
Wannan yasa Ibn al-Qayyim ya rubuta littafin sa Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, dan ya nuna cewa duk maganar da zaka faɗi game da addini, to ka sani kana yi ne a madadin Allah. Eh, a madadin Allah kake rubutawa ko kake ba da fatawar ko kake magana. To kuma kai ya kamata ka rinka tunani, in dai kana representing Allah ne, kana faɗa ne a madadin Allah, tunda akan addininsa ne kake magana, to ka zama very careful me zaka faɗi. Domin in kai abin da ba daidai ba, kai ma ka san consequences da zai biyo baya. Da haka mu rinƙa jin tsoron Allah, muna saita tunaninmu. Musulunci ba harka ce ta tunani ba, harka ce ta nassi, hujja da dalili. Eh, ba amfani da tunani, especially harkar da ya shafi imani da aƙida. To mu kiyaye bakunanmu abubuwan da za mu faɗi, domin manzo Allah ya faɗa mana magana ce za ka faɗi kai baka damu ba da ita ba, baka ɗauka komai ba ce, a kanta sai Allah ya fushi da kai. Manzo Allah ya ce Allah zai fushi da mutum ya tura shi a wuta sai ya yi tafiyar da nisarta ya kai tsakanin gabas da yamma. Ma'ana za a je a tura shi a can nesa da jahannama, a ɓoye shi ta inda ma za a manta shi. Allah ya tsare mu. Saboda haka wannan su ne manyan abubuwa guda biyu da nake so na jawo hankalinmu a kai a ƙarƙashin wannan aya ko ayoyi da suke magana akan Al-Walid bin Al-Mughira. Sannan a ƙarshe Allah Maɗaukaki ya ce sa'uslihi saqar, ya yi masa alƙawari tabbas da sannu, ma'ana nan ba da daɗewa ba. Suka ce me yasa Allah yake cewa da sannu ko nan ba da daɗewa ba? Saboda ai lahirar a wajen Allah kusa take. Eh, very soon za a tafi lahirar. Mu ne muke ganin abun da yawa. Shi yasa ai su kafiran ran da za a tashin kiyama Allah ya faɗa mana ka annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha. Za su ga cewa ai zaman da suka yi a duniya ko shekara nawa zai ga kawai ashe dan wani takaitaccen zama ne. Shi yasa Allah sai ya ce nan ba da daɗewa ba, saboda duk abin da zai faru ko duk abin da zai zo ko zai yake zuwa, to tabbas ko kuma zai faru, to lallai a kusa yake. Duk abin da Allah ya tabbatar da faruwarsa to a kusa yake, ba a nesa yake ba. Yasa shi kanshi annabin ya ce Allah ya ce iktarabati sa'a wa shaqqa al-qamar, ya ce an aiko ni ana was-sa'a ka hatain. Ya nuna wannan da babbar da manuniya da wannan ta tsakiyar, ya ce tsakanina zuwa na da Allah ya aiko ni a matsayin manzo da kuma alkiyama kamar bambancin da ke tsakanin wannan yatsar da wannan yatsar. Kaga ai abin ya zo. Da haka kai ne kake ganin shi da nisa, innahum yarawnahu ba'ida wa narahu, mu ne muke ganin shi da nisa, amma a wajen Allah kusa yake. Suka ce wannan jan kunne ne saboda a takaita mana buri. Yadda sai na Ali yake faɗi, ba abin da yake mantar da mutum lahira kamar dogon buri. Saboda in dai ka saka dogon buri a zuciyarka to ba za ka tuna lahira ba. Saboda kana ganin sai ka yi kaza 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 sannan ne za ka dawo ka waiwayi Allah. A daidai lokacin da kake yi cewa kaza da kazan nan, kullum fa rayuwarka ƙarewa take yi, cirewa ake yi. Ba za ka ankara ba kawai sai ka ji ka tsakanin kaburbura ana gaya maka man rabbuka wa madinuka. Da haka mu daina ɗaukar wannan tafiyar tana da nisa. Wallahi ba ta da nisa, kusa take, kuma tana da wahala. Yasa Annabi ya faɗa mana mu dage mu yi ibada. Ya ce ku yi sallah, bayan kun yi wuturi ma ku yi ƙara yin wata nafila a bayanta. Ya ce domin tafiyar da take gabanku tafiya ce wacce za a daɗe. Saboda kaga ai mutuwar duk da cewa ana daɗewa mu a tunaninmu ne, amma wajen Allah mai sauƙi ne. Ya ce kuma akwai wahala a cikinta. Da haka ku dage da ibada, ku bi Allah saboda ku samu sauƙi. To shi yasa Allah yake cewa zan saka shi nan kusa, saboda me? A wajen Allah lahirar kusa take. Eh, mu ne muke ganin ta da nisa, kuma wannan darasi ne a wajenmu saboda mu taƙaita buri mu bi Allah. Saboda kai baka sani ba yaushe ne lahirar taka za ta zo. Annabi ya faɗa mana mutuwa ita ce ƙaramar tashin kiyama a wajen musulmi ko a wajen ɗan adam.
To da zarar mutum ya mutu, lahirarsa ƙarama ta tashi, to dole ka shirya mata. Allah ya ba mu ikon shiryawa. Sannan yadda muka faɗi, abu na ƙarshe shine tabbatarwa Alwalid cewa zai mutu akan kafirci. Saboda tunda Allah ya ce zai shiga wuta, to wallahi ba zai imani ba. Ba zai imani ba. To amma mu ba a ba mu license mu tura wani a wuta ba sai in ya tabbata ya mutu akan kafirci. A nan kan manzo Allah ya ce in mutum ya mutu yana kafirci bai imani ba, dan ka ce ɗan wuta ne shi, baka yi laifi ba. Ya sa ma annabi ya ce idza mararta bi qabri kafirin fabashshirhu bin nar. In ka zo wuce kabarin kafiri, babu laifi ka ce masa zai shiga wuta. Eh, domin bai imani ba. Amma kafin mutuwa, to wannan kuma a hannun Allah yake. Innamal a'mal bil khawatim. Allah ya sa mu cika da imani. Bayan Allah, insha Allah gobe muka dawo za mu kalli ɗaya ɓangaren na Alwalid, sannan mu san yadda za mu yi mu kammala kuma mu yi haƙuri haka insha Allah. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.